Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
TTV, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da muke kama muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku cewa farashin man fetur ya faɗi a defen Najeriya a cewar hukumar Ipman. A gefe guda kuwa rikicin ƙabilanci ya yi sanadin mutuwar mutum biyu a jihar Taraba. Har yau za ku cewa za a fafata tsakanin sanatoci wajen neman kujerun shugabancin Majalisar Dattawan Najeriya. Idan muka je ƙetare kuwa za ku cewa maimakon su cece mu sai suka kifar da jirgin mu a cewar bakin haure da suka tsira daga kifewa a gabar tekun ruwan Girka. Da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni da za ku cewa Messi zai samu dala miliyan 50 zuwa 60 duk shekara a Inter Miami, in ji Jack Mas. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Farashin man fetur ya karye a defo-defo a Najeriya a daidai lokacin da ake raɗe-raɗin ƙarin farashin man zuwa naira 700 akan duk lita ɗaya cikin wannan wata na Yuli. Ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya wato Ipman ta tabbatar da karyewar farashin, inda ta ce ana sayar da shi akan naira 400 da ɗoriya, saɓanin sama da naira 500 a kan duk lita ɗaya. Shugaban ƙungiyar reshen arewacin Najeriya Bashir Ahmad Dan Malam ya shaida BBC cewa farashin ya karye ne saboda ƙarancin masu siya, kuma za a samu rangwamen har a gidajen man. Jami'in na Ipman ya ce farashin man zai yi ƙasa a kwanaki masu zuwa a sassa daban-daban na Najeriya. Shugaban ƙungiyar ta Ipman na arewacin Najeriya ya danganta faɗuwar farashin man fetur ɗin akan wasu dalilai biyu da suka haɗa da rashin kuɗi da kuma damuna. Ya ce daman al'ada idan damuna ta kankama manoma ba sa buƙatar su sai mai, kana akwai kuma rashin kuɗi da kuma rashin amfani da man. A don haka a cewar shi dole shi kansa farashin fetur ɗin ya karye. To a yayin da Majalisar Dattawa ke shirin zama a ranar Talata, hankalin duk ya karkata ga waɗanda za su sami shugabancin ɓangarori. Wani rahoto daga jaridar Daily Trust ta ce Michael Opeyemi Bamidele na jam'iyyar APC daga jihar Ekiti da Aminu Waziri Tambuwal na PDP daga jihar Sokoto suna kan gaba a takarar. A makon nan ne dai ake sa ran za a zaɓi shugaban masu rinjaye da shugaban marasa rinjaye. Haka zalika za a zaɓi sauran shugabanni shida da ake da su a majalisar. An rawaito cewa Sanata Muhammad Ali Ndume na jam'iyyar APC daga jihar Borno da Sanata Muhammad Adamu Aliero na PDP daga jihar Kebbi za su gwabza da Bamidele da kuma Tambuwal. A ɓangaren marasa rinjaye kuwa wasu shugabannin jam'iyyar PDP suna goyon bayan tsohon gwamnan Sokoto Aminu Tambuwal ya kare hakkinsu. To sai dai Nyesom Wike da mutanensa suna yaƙar Tambuwal kamar yadda suka sha bamban da jagororin jam'iyya a zaɓen majalisar wakilan tarayya. To gwamnatin jihar Taraba ta ayyana dokar ta ɓaci a ƙaramar hukumar Karim Lamido a sakamakon wani rikicin ƙabilanci da ya sanadin kashe akalla mutane biyu da kuma yin ƙone-ƙone a ƙauyuka fiye da bakwai da suka haddasa asarar dukiyoyi. Maharan sun yi ƙone-ƙone a ƙauyuka akalla bakwai, lamarin da ya sa wasu mazauna ƙauyukan gudun hijira zuwa cikin garin Jalingo, fadar mulkin jihar Taraba. Rundunar 'yan sandan jihar Taraba ta tabbatar da faruwar rikicin da ya sanadin mutuwar mutanen biyu da kuma kone-kone kamar da yadda kakakin rundunar SP Usman Abdullahi ya bayyana. Ɗaya daga cikin manyan sarakunan gargajiya na yankin Karim Lamido kuma ɗaya daga cikin waɗanda lamarin ya shafa, Alhaji Tanko Babbo Abba Andami, ya ce a cikin dare da misalin ƙarfe 2 suka samu labarin an kashe wani yaro, inda ɗayan kuma aka kai shi asibiti ya cika a can. Alhaji Ahmad Umar Karim, wanda ɗan asalin garin Karim ne Kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka shaida lamarin ya ce rikicin ya samo asali ne sakamakon naɗin sarkin Wurkum da gwamnatin jihar da ta wuce ta yi bayan mutuwar tsohon sarkin. Honorable Muhammad Audu, ɗan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Ardo Kwalalau da Karim Lamido a majalisar wakilai, ya kira ga dukkan ɓangarorin biyu da su yi haƙuri su kuma kai zuciyarsu nesa domin a samu a kawo wato a samu kawo wa yankin cigaba mai ɗorewa da kuma zaman lafiya. To an tsinci wani jariri ɗan wata 7 a duniya mai suna Habibu yana barci a bayan mahaifiyarsa sa'o'i 24 bayan 'yan bindiga sun hallaka ta a titin hanyar Pandogori Allawa cikin ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar Naija. 'Yan bindigan da ya sun tare titin hanyar Pandogori Allawa ana gobe sallah ne, sannan suka harbi fasinjojin shida, ciki har da wata ɗalibar makarantar sakandaren mata ta Maryam Babangida da ke Mina mai suna Hauwa Aliyu da mahaifiyar jaririn. Shugaban ƙungiyar matasan Lopma Youth Assembly, Jibril Allawa, ya gaya wa jaridar Daily Trust cewa jaririn yana daga cikin waɗanda suka tsira daga harin wanda aka kashe mutane shida. Ya ce 'yan sa kai da suka je wajen domin ɗauko gawawwakin mutanen sun tsinci jaririn yana ta barci a bayan mahaifiyarsa. To a garin Jos kuwa, ƙungiyar Jama'atul Shu'arawul Islam ta jihar Plateau ta yaba wa tashar Unity FM da TV a bisa jajircewa akan soyayya fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kazalika ƙungiyar ta karrama muƙaddashin shugaban gidan, wato Honorable Ahmad Tijjani Salihu na Kande, da lambar yabo a bisa tsayin daka a harkar soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shugaban ƙungiyar na jihar Plateau, Alhaji Usaini Dan Nasarawa, ne ya yi wannan yabo a ranar Asabar a wajen taron majalisi na shekara-shekara da ƙungiyar ta saba gabatarwa a farfajiyar tashar Unity FM da TV. Alhaji Dan Nasarawa ya bayyana cewa tashar Unity FM da TV ta yi fice wajen gabatar da shirye-shiryen da ke nuna muhimmancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ya ƙara da miƙa godiyar shi da yabawa ga Ahmad Tijjani na Kande a bisa gudunmawar da yake baiwa addinin Musulunci.
Gana sunana Alhaji Hussaini Dan Nasarawa Jos, chairman na ƙungiyar Jama'atu Shu'ara'ul Islam Madawu Saidul Anam, Plateau State. Babu shakka mun yi matuƙar godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana ta majalisi da muke na yabon manzan Allah a wannan farfajiya na gidan rediyo na Unity FM. Babu shakka wannan gidan rediyo da gidan talabijin na Unity yana ba mu gudunmawa ba ƙanƙani ba. Wannan gudunmawa ta sa a wannan rana muka yi musu wato award, ko in ce nambar yabo, saboda cancantar su da tsayawarsu akan wannan hidima ta yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya ta musamman ga wanda ya kafa wannan gidan rediyo, Honorable Alhaji Ibrahim da Suki Salo na Kande. Sannan kuma muna godiya ga ɗansa magajinsa, Honorable Ahmad Tijjani na Kande, da dukkan staff na wannan gidan rediyo. Da fatan Allah ya saka da alkhairi, Allah ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa, Allah ya sa mu daɗe muna yi albarkacin manzan Allah. Yadda muka shekara 8 muna gabatar da wannan al'amari, Allah ya ba da
A lokacin da yake tsokaci bisa karɓar lambar yabo da ƙungiyar ta bashi, Honorable Ahmad Tijjani Salihu na Kande ya miƙa godiyar shi wa Shu'ara'un Nabi, inda ya ƙara da shawartar su da su ci gaba da dagewa a harkokin da suka shafi soyayyar ma'aiki.
Ahmad Tijjani Salihu na Kande, ina wato matuƙar farin ciki da wannan yabo da aka nuna min da ƙaramci, kuma ina ƙara cewa Allah saka da alheri, kuma su 'yan ƙungiyar Shu'ara'u ina musu fatan
Ƙungiyar Shu'ara'un Nabi dai na gabatar da majalisi matsayin ɓangare na bikin sallah idan shekara ta zagayo, inda masoya Allah da manzansa ke haɗuwa don tunawa da fiyayyen halitta.
To a labaran ƙetare kuwa, mutane huɗu da suka tsira daga kifewar jirgin ruwa na bakin haure a kusa da gaɓar ruwan Girka sun bayyana cewa matakin da masu gadin teku na Girka suka ɗauka ne ya haddasa kifewar jirgin da ke cike makil da mutane. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin cewa akalla mutane 750 ne suka mutu, wanda akasarinsu 'yan Pakistan ne, bayan jirgin ya nitse da su a ranar 14 ga watan Yuni. Lamarin na cikin bala'o'i mafiya muni da aka taɓa gani a tekun Baharun, inda mutane 104 ne suka tsira daga rayukansu kuma aka tsamo gawarwaki guda 80. Wasu daga cikin mutanen da suka yi magana da BBC ta waya na tsare ne a sansanin 'yan gudun hijirar Malakasa mai nisan kilomita 40 daga babban birnin Girka, Athens, yayin da wasu kuma suka bar sansanin a yanzu. Wani ɗan ƙasar Masar ya bayyana cewa sun zaci masu gadin tekun Girka za su cece su ne, to amma sai suka kifar da jirgin. Ya ce dakarun na jan jirgin da igiya lokacin da ya kife a daidai ɗaya daga cikin wuri mafi zurfi a tekun na Baharun, kusan kilomita 80 daga gaɓar ruwan Girka. Tun da farko dai hukumomi a Girka sun karyata batun, inda suka yi ikirarin cewar lokacin da suka yi yunkurin ɗaura igiya a jikinsa don tantance abin da ke faruwa, sai fasinjojin suka kwance kuma suka ce za su wuce zuwa ƙasar Italiya ne. To daga labaran ƙetare sai kuma mu je ga labaran wasanni. Inter Miami ta bayyana cewa yarjejeniyar Lionel Messi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Amurka za ta sa tsohon ɗan wasan Barcelona da PSG ya riƙa samun kusan dala miliyan 50 zuwa 60 a shekara. Mai kula da club ɗin Jorge Mas ya raba cikakkun bayanai kan kwantiragin ɗan wasan mai shekaru 36 da club ɗin MLS. Messi dai yanzu ɗan wasan Inter Miami ne bayan kwantiraginsa da PSG ya ƙare ranar 30 ga watan Yuni. Wanda ya lashe gasar cin kofin duniya ta shekarar 2022 kuma mai riƙe da kyautar Ballon d'Or sau bakwai, shi ma zai karɓi hannun jari daga Apple da Adidas a matsayin wani ɓangare na kwantiraginsa. A gefe guda kuwa, ɗan wasan gaban Faransa mai shekaru 24 da ke ganiyarsa a Paris Saint-Germain, Kylian Mbappe, yana son ya samu tayin kuɗaɗen da suka kai fam miliyan 206 kafin ya sauya sheka a wannan kaka. A yayin da shi kuwa kocin Fulham mai shekaru 45 Marco Silva ya yi watsi da tayin fam miliyan 17 da ya samu daga wata ƙungiyar ƙasar Saudiya. To duka-duka da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu salama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayataccen shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
I was the head boy in my primary school, senior prefect and best graduating student in my secondary school, but drug abuse almost ruined my life.
I was on an average of 2 grams of cocaine per day.
I was taking 8 ampoules of pentazocine daily.
European shisha, cocaine.
I became a user, a dealer, and a gangster.
I saw other users drowning. I knew I didn't want to be like them, but I was already trapped.
My family disowned me.
My employment was terminated.
I sold my car, sold my house. I'll go out well-dressed and return shoeless, shirtless in exchange for drugs.
I was seeing things that were not real, and I once stabbed myself because I felt something crawling under my skin.
I contacted NDLEA and started therapy.
I spent 3 months in therapy.
I spent 8 months.
It's easy to relapse, but your mind has to be stronger than the cravings.
Drugs does not love you. You are not the one using drugs. Drugs are the one using you. Say no to drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.